Zan muku zalunci, domin idan Dr. Asma Malu ta faɗi magana ba ta ƙarya. Ina son ku sani, mutanen Zamfara, Gwamna Muhammad Matawallen Maradun, ranar Asabar mai zuwa ku hito ku da ƙwarƙwata ku ku zaɓe shi, domin shi ne cancanta ga al'ummar jihar Zamfara. Idan shugaba ya kasance wanda za ka hito ka gaya mashi gaskiya, ya ɗauko muku wani abubuwa yana barazana da rayuwar jam'iyya ta na in ba su rubuta sun dakatar da ni kwana 30 ba, rayuwarsu na cikin haɗari. Amma ina jina na ce duk abin da ya ce ku yi, ku yi, domin wani mulki ne wanda ya zo mana shi wanda bai yiwuwa. Kuma na ji ana naɗa ɗayan cewa ni na bar jam'iyya, kori ni wurin jam'iyya. Dauda, ni mai gidanka ce a gidan siyasa. Ta yaya ne zan bar jam'iyya in bakka? Idan ka ga na bar wannan tafiya, to na tabbata na tura ga gidanka Ingila, inda ka saba zama ƙasar Turai, domin kowa ya sani ɗiyan Dauda, familin Dauda, kowa na Dauda yana garin Ingila. Kuma idan ya ce ba haka ba, na ba shi awa guda ya su hito ga midiya gida nan su nuna mana hotunan su, kuma su karanta mana local government nawa gare su a cikin jihar Zamfara. Ta yaya za ku zaɓi ɗan takarar da idan yanzu kuka tambaye shi ward 11 da a cikin Gusau, ni ba 'yan Gusau ba ce, ko ya sani ya ƙaura ce, amma cikin wannan ward ɗin 11 ku tambaye shi cikin ward ɗin cikin gari guda nawa ani mai asunan ruhakka bai sani ba. Bayan na yi magana na hidda bidiyo, ya ɗauko wasu motoci tsaka waɗanda yara na 'yan social media ke rabawa, kuma da hoton shi, kuma ya riƙe makuri ya ajiye guda, ya ɓoye guda, domin ya ce iya faɗuwa zaɓe zai karɓi abun shi. Kuma na sa a ɗauko abinci a raba, ko na taimake ku al'umma. Wannan abin da kuke gani ina yi ne saboda ku, domin yanzu wallahi in ka ce za ka fito ka waje gaskiya, sai an yaƙe ka. Na gaya muku cewa idan ya ce bai ci a shi komi ba, ni ya kai shi gidan Baba Janar Ali Gusau. Mu mun ba ɗan yi mutumin da ya zo ya sai da mu kuma ya ci amana mu, wallahi sai mu rama. Kuma ina son ku sani, duk wani ɗan social media da zai ba ku 50,000 50,000, ku an sa duk abin da ya ce ku ni rayuwar ku ce al'umma a gabana. Sai kun ɓace ni na yahe muku, domin na san wani sati idan kun ka zo mana barka da arziki na koma adilin gwamna Bello Matawalle, za ku yi tuba kuma ku ce ba da gangan muka ba, ciwon samu na abu na gaba da muke son ku gani, ya al'ummar jihar Zamfara, ku gano tun da nubbar jam'i ni ce ba zan yi gwamna Matawalle jam'iyya ba, tun daga ciyaman ɗin social media nashi Buhari Garkuwa, na ba da assignment a je a duba, wallahi babu wanda ya taɓa ɓaci. Abin da suka cewa ni 'yan Najeriya ce kuma ina taimaka ma al'umma, ba su da matsala ne, kuma su umarnin mai gidansu suka bi. Mai girma gwamna, samun gwamna irin ka a cikin jihar Zamfara wanda ya haɗa kan al'umma jihar Zamfara arewa, wallahi sai an bincika. Domin in kai ka ce kana da gaskiya, kun san irin hidimar da Abdulaziz Yari ya muku, kun san irin hidimar da gwamnoni na muku, tsohon gwamnoni. Yau an wayi gari ka zama uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, kuma suna tare da kai, kuma ba su da girman kai da hassada, domin ba su taɓa juya maka baya ba. Babu abin da aka cikin tarin baina irin hassada. Ina da hujja ta gaya maku haka. Ku sani, ɗan takararmu na shugaban ƙasa ya zo, na zo na sa hotunan ɗan takarar shugaban ƙasa kamar yadda kuka ga na gwamna haka, an tada su su yi masha Allah barakallah. Amma ya zo ya ce shi ɗan takarar shugaban ƙasa takarar gwamna ya kai da hoto na, kowa sani yasa an ka sassare ma hotuna. Ban mashi komi ba, saboda ya iya ga fuska ta jinin shi hawa, saboda hassada ta dan mace za ta zama mai gidan shi, na zama kallabi tsakanin rawunna. To yadda bayan wannan, Dauda tun da ya fara takarar gwamna yadda jihar Zamfara, ku gaya ma mutum guda wanda ya baro baro ba mashin sabo fil. Wallahi ko ka wani zan bada mota. Kun sani mu yaran gwamna Matawalle ne, yan amana ne, kuma ni duk wanda ya sani Najeriya ya san jam'iyya ta Atiku ne. Wallahi duk wanda ya taɓa Atiku sai na taɓa shi. Gwamnati taimaka mu da ka shiga kadarar mun ka shiga Abuja mun kare don girman Allah, ɗan takara ka taimaka ma al'umma. Yadda ka da turonin kaya da abinci, Dauda ya kashe wayar shi cikin gida, ya kira 'yan kawai ta kankan da ya sayar da yau a tafi 2,000 take yana kai yadda da 1,500 saboda bai da ko sisi. Kuma ka dawo kana biyan 50,000 ana zagi na su akan ni. Dauda, ka isa ka zo ka faɗa mana abin da muka gaya maka ƙarya ne? Idan kai ɗan siyasa ne na gaskiya, lokacin da Sahabi na ɗan masanin ƙaura zai bar jam'iyya, da gudu za ka yi kwamiti ka dawo da shi, saboda jama'a ba jam'iyya ke aiki da ita, shi ɗan ƙungiya ne. Na ɗauko wasu mutane yan Abuja, daga Inyamurai sai Tibi sai Igura sai wasu mutanen da ni ko yaran su ban ganewa. Domin idan sun ka zo, ku mutanen mu, mu karkara mai Hausa muka yi da ku, suna kira suna ce maka yino ba su taɓa hannunka, ba ka zama kusa da su, ta yaya za ku matsa shi? Wa ya san gidan Dauda Lawal Dare ya shiga cikin awa guda? Babu. Amma an hana jam'iyyar mutane magana. Ina gaya muku, duk abin da ya same ni ga yau ne saboda ana barazana da rayuwata a cikin jihar Zamfara. Akan wannan barazana na ɗauki iyali na kaf a cikin jihar Zamfara a yau, ko mahaifina da Zamfara, wallahi a ji bincika a gani, saboda ana kira na da wasu lambobi, ana sai an ƙarshe rayuwata, saboda na ce a ɗauki hanya mai kyau, a ga kadimin Qur'an, mutum mai addini, mai son jama'a, mai zuciya shi kullum ina kai al'umma, gwamna Matawalle a zaɓe shi. Gaskiya na rabu wanda zamanin an bar jam'iyya mutum aka yi. Ni yan aƙida ne, kuma wallahi sai muka da gaskiya. Wayannan kaya da kuka gani, bai dace yi wannan magana ba, amma ya dace in bayyana muku me yasa Dr. Aslam Aliyu ya ta ce ai gwamna Matawalle. Wayannan kaya sun yi shekara 2 cikin ofis ɗin saboda adawa ta. Dan ni ko ni ba zan mai gaskiya na koya kayan na kirabawa. Kuma Dauda, ka sani, dan ina ganin an kawo mana gaibi, zuciya ta ebe da son zuciyata. Ina roƙon gwamna wansa ka yahe mun don Allah. Amma lokacin da ya ce amana ta, Allah ya nuna mana gaskiya. Ni kira daraktoci na, nace ku zo, kada haƙƙin al'umma ya tsaya bisa kan mu raba kaga cikin su ɗin mu. Gwamna, ka yi komi. Lokacin da mun zo maka ofis, duk lokacin da ka maka buƙatar skill acquisition, baka minti 5 sai ka yi ta. Ka ce saboda al'ummarka ga motoci nan ya gyara. Wannan training da muka ba, akwai wanda sun iya taimako, kun sani. Kayan da kuke gani a gaban ku nan, wa'anda za a ba 'yan gudun hijira, mutanen da muka koya masa sana'a su sun ɗinka su. To ina son ku sani, mu siyasar mu shine ba ga baki ba, a zahiri. Idan Dauda ya isa, ni special advisor ce to the executive governor of Zamfara State and super governor in Kano. Abin da muke so ya fito ya tara irin wanda ɗimbin mutane. Ina son ku gane, ni ce nan mai ba gwamna shawara. Wanda ka iya tara wannan taron ya yake da gwamnati. Don haka gwamna, Allah ya isa maka yau, kakka ce komi, kana cikin wani ciki domin al'ummar Zamfara sun gane. Kuma ina kira ga al'ummar PDP wayanda mun ka sa su mana aiki, daga yau Dauda, wallahi ko inuwa ka gani, in dai za ta kira suna Aslam, kakka yi da ita. Domin tana mahaifi. Kuma ranar 18 ga wata, ni wannan daga zaɓen, wallahi alhamdulillah, domin ya bani damar in shiga 14 local government in raba muku kayan ku, in tabbatar da an baku. Kuma ina roƙon ku kar ku sayar. Sannan kuma ina roƙon kwamitin da za mu aiki, yadda kun ga gwamna yana son ya taimaki al'umma, kar ku zama 'yan ƙungiyar Dauda ku raba kayan nan, kar ku yi na 'yan gudun hijira da an kaɓo cikin ɗaki. Insha Allah ba ni ƙara magana a social media daga yanzu. Na sai na ce har da rasuwar 50,000 don su kawai gani. Sai ranar Asabar, Lahadi, Atanin, na yi alkawalin duk wanda ya mun albishir ya kama hoton Dauda ana rusa kuka, wallahi zan bashi mota kira kan ni zan ba da ƙananan motoci saboda ni ba ta bace ne. Kuma ka sani abin da nika so da ku, kowane rashi, kowane rashi wanda yaka zaɓe ku kayan nan da shi, duk kuɗin da yaka tafiya yana bara domin ya samu na ajiyewa kafin wata shekara 4, da izinin Allah ba za ka samu su ba dan an gano ka. Kuma wayanda ka zuga ka na kusa gare ka suna zuga ka ne domin su an shi kuɗinka. Duk wanda Dauda ya ba kaya ya an shi, ranar zaɓe ya zaɓi wa? Ban ji ba. Ba shi kaya ya shanye, ranar zaɓe ya zaɓi wa? Ni za mu nuna maka 'yan siyasa ne kuma a karance. Kai yaro ne a gidan siyasa mai tete-tete, kana turo nan yara suna maganganu. Ƴaƴana ne, Haƙuri da ɗanta duk yadda ya ce. Kuma ina kiran ku gaban aje ku a cikin gidajen ku yana mai da ku yan gidan yari. Daga yanzu in ya tahi, wallahi ya tahi Ingila bai da sai bayan shekara 4. Da wannan muke muku albishir, bayan mai daraja gwamna ya ƙaddamar da wayannan kaya, muna neman haɗin kanku domin mu raba muku kaya kuma mu sa ku cikin motinku ku koma cikin amincin Allah, saboda Allah ba ku gwamna mai adalci mara bambanci wanda baya cin kuɗin 'yan gudun hijira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.